Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Najat. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwa mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa ganin yadda Umar duk ya damu ya sa Abba ya ce to shikenan, zan yi tunani. Cikin jin daɗi Umar ya ce to Abba, na gode sosai. To yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan tafiyar Umar falo Abba ya dawo ya zauna daidai da Umma ta shigo. Ya ce kirawo min yarinyar can. Umma ta ce wa kenan, Jawahir? Ya ce eh, ita. Nan Umma ta wuce ta fito tsakar gida tana kwala ma Jawahir kira. Lokacin Jawahir tana kicin. Amsawa ta yi tare da saurin zuwa kiran da Umma take yi mata. Hararta ta yi ta ce munafuka, to ki je Alhaji yana kira. Kusan tare da Umma suka shiga. A ƙasan kafet ta zauna. A ƙasan kafet ta zauna cike da ladabi ta gaishe shi. Ba tare da ya amsa ba ya ce wato ke ce kika turo Umar ya zo ya dame mu akan maganar karatun ki ko? Saurin girgiza kai ta yi ta ce wallahi Abba ba ni bace, ni tunda Umma ta ce ba zan je ba na haƙura. Ki dallace rufe ma mutane baki munafuka, to in baki bace wane ne? Daman kin san a wuya nake da ke. Wata ran sai an zo an kwashe ki in ga ƙaryan. Wata ran sai an zo an kwashe ki na karya ki cikin gidan nan. Jawahir dai shiru ta yi kanta na a ƙasa, don ita ta san har ga Allah ba ita ta ce ya Umar ya je ya yi musu magana ba. Abba ya ce to bari ki ji, wallahi ki kiyaye ni, kar in sake ci kin shige ma ɗana, har ki samu ki aiko shi wajen mu, don Umar ya fi ƙarfin ki. Umma ta ce yo Alhaji, me ya haɗa ɗan gida da tsintacciyar mage? Ai wallahi ka bar ni da yarinyar nan zan yi maganinta. Abba ya ce tashi ki bani wuri tun kafin in taso in yi ƙwallo da ke a wurin nan. Cikin sauri Jawahir ta miƙe ta fice. Abba kallon Umma yayi ya ce tunda ta zo kabar ƙarshe ina ga abatta ta kammala karatunta. Umma ɓata fuska ta yi ta ce haba Alhaji, wai me yasa zaka biye ma yaron nan ne? In ta tafi waye zai dinga bin ayyukan gida? Kana ji fa sai 6 na yamma za su dinga tashi. Ni dai ba zan dinga wani wahalar shiga kicin ba. Abba ya ce sai ta dinga yi miki komai kafin ta tafi. Idan ta yi to girkin rana fa ko sai ta dawo sannan za mu ci. Shiru Abba yayi sai can ya ce sai a samu wadda za ta dinga yi. Ni ma ba don yaron can ya nace ba wallahi ba zan goyi baya ba, don gaba ɗaya karatunta ba na son shi. To ai kai ne Alhaji, sai ka dinga goya mishi baya, duk abin da yake so sai ka ce sai ka yi mishi. Kallonta Abba yayi ya ce Fatima, idan ban yi abin da yake so ba me zan yi? Kar fa ki manta su biyu ne kawai gare mu. Ya kamata mu faranta wa ya kamata mu faranta muwa idan ba su ba? Shiru Umma ta yi sai can ta miƙe ta ce shi ma ai Umar ɗin munafuki ne. Bayan mun gama magana na ce ban amince ba, shine ya zo ya same ka ya faɗa maka. To bar shi zai zo gidan ya same ni. Abba ya ce me zaki yi mishi? Ni dai na ce ki barta ta koma makarantar kawai, in dai ba so kike a dinga zagin mu ana cewa mun hana ta karatu ba. Umma ba tare da ta ce komai ba ta wuce ta fita ta bar ɗakin ranta a ɓaci. Ko da Umar ya dawo sai da ta yi mishi maganar, ta yi mishi tas, amma shi haƙuri ya dinga bata. Sai da Abba ya saka baki sannan ta amince Jawahir ta ci gaba da zuwa makarantarta. Sai dai kafin ta tafi sai ta yi mata duk wani aikin da ya dace. Idan ma miya za a ci a ranar, tun da asuba da ta gama haɗa musu breakfast za ta ɗaura miyar, kafin ta gama shiri ta soyu. Da Umma ta tashi sai ta dafa fara. In ma jollof ne sai ta haɗa komai ta tsaida ruwa sannan za ta kashe wutar. Aikin gida ko tun dare take wanke wankenta ta gyara ko ina sannan ta kwanta bacci. A haka har suka fara SSCE exams ɗinsu. Duk ranar da bata da paper aiki take ci kamar jaka, don Umma bata ɗaga mata ƙafa ko kaɗan.
Idan ta ɗan samu hutu ta zauna tana karatu, Umma cewa take munafuka, wai a haka karatu take yi, wannan kwakwalwar naki me za ta ɗauka? Ai da ma a ce karki ci jarabawar kowa ma ya huta. Ita dai Jawahir shiru take bata cewa komai. Umar shi kanshi yana tausaya mata ganin bata samun isasshen lokacin karatu, don haka ya ce mata idan fefa ɗin safe take yi ta dinga zama a school tana karatu. In ma na rana gare ta ta je da wuri ta samu ta ɗan duba. Hatta textbooks da key point ya siyo mata duk don ta samu ta yi karatu. Jawahir ta yi amfani da shawarar da Umar ya bata, da haka ne take ɗan samun lokacin yin karatu. Hankali kwance suke exams ɗinsu, bakin gwargwado tana rubuta abin da ta sani, kuma Allah yana taimakonta da ta zauna kusan duka questions ɗin tana amsawa. Abin ita ma har mamaki yake bata, don wani lokacin bata sanin lokacin da take amsa wasu tambayoyin. A ranar da za su yi ta ƙarshe, Jawahir ta tashi da wani irin matsanancin zazzaɓi, don ma ranar bata da exams. Haka ta kwanta ta yi ta juyi, ko fitowa tsakar gida ta kasa bari a sa ran za ta yi aiki. Umma wuraren 10 ta fito ta je dining don ta zuba ma Abba breakfast kafin ya fito, sai ganin wayan ta yi. Rike ƙugu ta yi tare da ƙunduma wani irin ashar, ta ce, me wannan yarinyar take nufi da bata fito ta haɗa mana breakfast ba? Fitowa ta yi a fusace ta nufi ɗakin Jawahir, da ƙarfi ta tura ƙofar lokacin Jawahir tana ƙudundune cikin bargo. Umma fisge bargon ta yi cikin ɓacin rai take kallon Jawahir ta ce, uban me yasa yau baki haɗa mana breakfast ba? Muryarta tana rawar ɗari ta ce, Umma ba ni da lafiya. Baki da lafiya? Shine ba za ki haɗa mana breakfast ba? Me ina mu a cikin ciwon naki? Mutuma idan zaki iya, ina ruwan wani? Ki tashi ki je ki haɗa min breakfast tun kan ranki ya ɓaci. Wani irin amai ne ya taho mata cikin sauri ta miƙe da gudu ta nufi toilet ta fara kwararawa. Umma tana jiyo ta ta ce, Ja'ira, kin da yi munafancin ki ki gama. Tana faɗin haka ta fita ta koma min falo ta samu su Abba zaune duk sun fito sun dan su yi breakfast. Aliyu ne ya ce, Umma, ya na ga dining ɗin wayan ne fa yunwa nake ji. Tsaki ta ce, sai dai ku yi haƙuri don waccan munafukar babu abin da ta girka don iskanci ma sai ta ce wai ba ta da lafiya. Abba ne ya ce, kamar ya ba ta da lafiya? Rashin lafiyar ne zai hana ta haɗa mana breakfast? Umma ta ce, ga dai ta can ɗaki haka dai ta ce min. Umar da tunda suka fara bai yi magana ba sai lokacin ya ce, amma ai na san da tana da lafiya da ta yi dan Jawahir ba ta da ƙiuya. Aliyu ta baki ya ce, kai dai bro kana son yaban yarinyar can duk munafuncinta, amma ka kasa ganewa, wallahi ni na tsane ta. Cikin fushi Umar ya ce, kai ta tsanarta, kai dai har yanzu baka san abin da yake maka ciwo ba, ko ka ki ko ka so Jawahir dai yar uwarka ce. Umma cikin ɓacin rai ta ce, to wanda ya san ciwon kanshi, kai da ba a taɓa faɗin aibin yarinyar nan sai ka kare ta, sai ka ce uwarka, ko ni da na haife ka juya min baya kake, kamar ma ka fi son ta a kaina. Cikin kwantar da murya ya ce, ba haka ba ne Umma, aiki uwa ce ban da kamar ki. Kai dai ka sani, ka tafi can da wannan daɗin bakin naka, ni ku tashi ku je restaurant ku samo mana abin da za mu karya da shi. Aliyu ne ya miƙe ya ce, yanzu yanzu ko dan gaskiya ni dai yunwa nake ji, bari in yi sauri. Haka Jawahir ta wuni a ɗakin ta ita kaɗai tana ta faman juyi. Umar ne ya fakaici idon su Umma ya je ɗakin ya duba ta, ya kai mata magani da yogurt, ya ce ta fara sha sannan ta sha maganin. Amsa ta yi sannan ta yi masa godiya. Da rana ma sai da suka yo take away suka ci har dare. Duk yadda ciwo yake cin Jawahir ta so ta yi karatun exams inda za su zauna gobe, amma da ta ɗauko sai ta kasa, don haka ta haƙura ta kwanta. Washe gari tun da safe ta yi wanka ta shirya, Umar da kanshi ya kai ta school lokacin 'yan gidan duk suna bacci. Suna isa a wajen hall ta zauna ta jingina kanta da bango, har Aisha ta iso ta same ta, da mamaki take kallon ta, ta ce, ya na ganki haka? Murmushi ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, ban da lafiya Aisha, ban san me zan iya rubutawa ba, ga exams ɗin da za mu yi yau gaba ɗaya ban yi karatu ba. Cike da tausayinta Aisha ta ce, Allah sarki friendy, sannu Allah ya baki lafiya, insha Allahu za mu zauna waje guda, sai in taimaka miki da ɗan abin da na sani, ki kwantar da hankalinki. Jawahir ta ce, anya za a amince mu zauna waje guda, kin san fa da exam number ake zama. Shiru Aisha ta yi, sai can ta ce, kuma fa haka ne, amma duk da haka sai mu yi masu Habiba magana tun da su ne a gaban sit ɗinki, sai su dinga taimaka miki. Girgiza kai ta yi ta ce, a'a bana buƙatar taimakon su, kar ki yi musu magana. Haba Jawahir, idan ba a yi musu ba wa za a yi mawa, duka fa yau kaɗai ne za su taimaka miki.
Shiru Jawahir ta yi tare da kifa kanta. Ganin haka ya sa Aisha ta ja bakinta ta yi shiru, don ta san tun da har Jawahir bata ce komai ba, to tana nufin ba ta so ɗin. Suna nan zaune invigilators suka zo, nan aka fara shigar da student cikin hall ɗin. Jawahir tunda ta zauna seat ɗinta bata ce komai ba, tana kallon mutane suna ta surutu kafin a kawo musu question papers. Da idanu kawai take bin su har aka kawo, nan hall ɗin ya ɗauki shiru. Tunda aka bata question paper ɗinta da answer booklet, kallon su kawai take, ko da sau ɗaya bata yi tunanin ɗauko question paper ɗin ta duba ba. Gaba ɗaya jinta take wata iri, a inda duk sauran student ɗin suka dage suna rubutunsu. Wata irin ƙara ta ji daga saitin da take zaune mai kama da tsawa. Cikin sauri ta ɗago kanta ta kalli window. Wata kyakkyawar mata ta gani doguwa, sanye cikin riga da wando, tana nufo inda take tana murmushi. Gaban Jawahir sai da ya faɗi. Buɗe baki ta yi tana so ta yi magana amma ta kasa. Yunƙurin miƙewa ta dinga yi amma ta kasa. Tana kallo matar ta ratso ta bangon wajen window ta shigo. Jawahir kallon mutanen cikin hall ɗin ta dinga yi, kowa yana aikin gaban shi, ita ko babu abin da ta rubuta. Can ta ji ɗaya daga cikin invigilators ɗin ya ce, "One hour remaining." Sai a lokacin ta dukar da kanta ta ɗauki biro ta fara rubutu. Tun da ta duka bata ɗago ba sai da ta gama tas, sannan ta rufe booklet ɗin tare da kifa kanta saman desk. Wata invigilator ce ta ce, "Ke lafiya zaki kwanta mana? Idan kin gama ki tashi ki tafi man." Jawahir shiru ta yi bata amsa ba, bata ma san da ita take yi ba, sai da Aisha ta jiyo ta kalle ta sannan ta ce, "Anti ba ta da lafiya ne." "Idan ba ta da lafiya ta yi submitting ta tafi gida mana." Jawahir ko ɗagowa ba ta yi ba bare a sa ran za ta tanka. Malaman su ne suka ce a ƙyale ta, maybe tana jin jiki sosai, don haka aka bar ta. Invigilator ɗin ta je ta ɗauko booklet ɗinta ta buɗe ta duba. Jinjina kai ta ta ce, "Au, ta ma gama." Nan ta je ta kawo mata takardar signing out. Da ƙyar Jawahir ta ɗago kanta, idanunta sun yi jajir kamar garwashi. Suna alamshe ta yi signing out ɗin ta koma ta kife kanta. Sai da aka gama submitting gaba ɗaya bayan invigilators ɗin sun fita, Aisha ta zo ta ce, "Sannu Jawahir, ta so mu tafi." Miƙewa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Aisha tana riƙe da ita suka fito. In Aisha ta tsaya tana hoton bankwana da classmate ɗinsu, amma ita Jawahir ta ƙi, sai dai bin su da idanu da take yi. Idanuwanta ne suka kai wajen gate, ta hango wata dan ƙarerriyar mota ta yi parking. Wani mutum ne ya fito. Idanu ta zuba mishi tana kallon shi kafin daga baya cikin sauri ta wuce ta nufi wajen gate ɗin. Daga nesa da shi kaɗan ta tsaya tana ci gaba da kallon shi, da alama wata yake jira. Bai ma lura da Jawahir da ke kallon shi ba. Tana tsaye wata mate ɗinsu ta zo, nan suka shiga motar. Daidai lokacin Aisha ta iso tana cewa, "Jawahir, ina ta neman ki, ashe nan kika taho." Ko kallon da Jawahir bata yi ba, tana dai kallon mutumin da yake shirin da motar shi. Ita ma Aisha kallon inda take kallo ta yi, ta yi murmushi ta ce, "Jawahir, kin san shi ne? Wancan alhajin shine wanda na ji an ce wai zai auri Aƙila, amma fa kusan tsarar ɗiyar shi ce ita." Jawahir bata san ma tana yi ba sai da ya tada mota ya bar wajen. Aisha ta dafa ta ta ce, "Ko kin tuno Abu ne lokacin da yana raye yake zuwa ɗaukar keke ma?" Budar bakinta sai cewa ta yi, "Zan tafi gida." Kallon ta Aisha ta yi ta ce, "Haba Jawahir, maimakon ki zo mu yi hotunan tarihi a yi bankwana da classmate, kin ga fa duk kowa yana can, ke kaɗai ce babu, kuma an amshi contact ɗin juna a dinga zumunci." Girgiza kai ta ce, "Ki ƙyale ni Aisha, bana buƙatar kowa a cikin rayuwata, ni kaɗai nake so in yi rayuwata." Da mamaki Aisha take kallon ta ta ce, "Jawahir, wannan wani irin magana ce kike yi? Me kike nufi da hakan?" Juyowa ta yi ta kalle ta da idanuwanta da har a lokacin suke jajir. Cikin wata irin murya ta ce, "Hakan da kika ji nake nufi. Aisha, bana son kowa ya kusanto rayuwata, ke ma ɗin daga nan ki mance da ni a babin rayuwarki. In za ki tuna farkon zuwan mu school, a daidai nan wajen muka haɗu, don haka ki ɗauka cewa a nan kika sani kuma a nan za mu rabu." Mamaki ne ƙarara ya bayyana a fuskarta ta ce, "Jawahir, anya kuwa lafiyarki? Ko dai baki kaɗai bace, ko kin yi gamo ne?" Wasu siraran hawaye ne suka gangaro mata.
Ta ce, abin da nake nufi kenan Aisha, na roƙe ki ki nisantar da kanki daga gare ni. Kar ki kusanto kanki a wajena, don yin hakan zai iya jawo miki matsala. Tana faɗin haka ta yi saurin tsaida napep ɗin da ta zo wucewa a wajen ta shiga, ta bar Aisha tsaye tana binta da kallon mamaki. Jawahir tana shiga mai da idanuwanta ta yi ta lumshe, sannan ta faɗa mishi inda zai kai ta. Tana isa gida an yi sa Umma bata nan, don haka ta cire kayanta a daddafe ta yi wanka ta yi sallah ta haye katifarta ta kwanta. Tana jin kanta yana sara mata sosai. Ko da Umar ya dawo jin bai ji motsinta ba ya sa ya shiga ɗakin ta ya same ta kwance. Ya tausaya mata sosai don a lokacin bacci take, da a ce idanuwanta biyu da ya kai ta asibiti. Kicin ya je ya ɗauko kula ya siyo masu abinci don ya san da su Umma sun dawo sai sun yi tsegumi, don har Jawahir bata girka ba kuma ba za su tausaya mata ba akan halin da take ciki. Sai ta fito ta yi. Yanayin yadda take baccin kawai zaka kalla ka gane cewa ba dan daɗi take yin shi ba. Girgiza kai kawai take tana so ta farka amma ta kasa buɗe idanuwanta. Lokaci guda ta buɗe idanuwanta tare da saurin tashi zaune ta dafe kanta. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa da ƙarfi saboda mummunan mafarkin da ta yi ya ba ta tsoro sosai, musamman ma da ta ga mutumin nan ne na ɗazu ta yi mafarki a kan shi. Ta daɗe zaune sannan ta samu ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta samu ta rama sallar la'asar. Bayan ta gama ta jingina kanta jikin bango tare da runtse idanuwanta. Umar bayan sallar isha da ya dawo gida a ɓoye ya je ɗakin Jawahir ya same ta a zaune, idanuwanta a lumshe. Ledar da ya shigo mata da ita ya ajiye a gabanta tare da yi mata sannu, amma ko buɗe idanuwanta bata yi ba, barantana ya sa ran za ta amsa. Ganin haka ya sa ya ce, Jawahir, ko asibiti za mu je? Still dai bata ce komai ba. Ganin haka ya sa ya tunanin ko ciwon ne yake cinta. Ya ce, ki daure ki ci abinci, gashi nan da drugs, zuwa gobe sai mu je asibiti. Nunawa ma ta yi bata san yana yi ba. Nan ya juya ya fita ya bar mata ɗakin. Ta daɗe a zaune haka sai wuraren ƙarfe 12 sannan ta tashi ta je ta kwanta ba tare da ta kalli inda ledar da Umar ya ajiye mata take ba. Washe gari tana tashi tana gama sallar asuba ta fita ta yi ayyukanta da safe. Ko da ya shigo don ya duba jikinta ya same ta lafiya lau kamar ba ita ce ba ta da lafiya jiya ba. A kicin ya same ta tana soya doya, nan ta risina ta gaishe shi. Bayan sun gaisa ya ce, Jawahir, har kin warke ne? Naga kin shigo kicin ke da baki da lafiya. Murmushi ta yi ta ce, na samu sauƙi ya Umar. Umar ya ce, to masha Allahu, Allah ya ƙara sauƙi. Haka ta gama hidindimunta ta je ta yi wanka ta shirya ta yi zaman ta ɗakinta sai wuraren ƙarfe 11. Da Umma ta sha mula ta sha iska sannan ta kwala mata kira. Cikin sauri ta je ta same ta. Doya ce guda huɗu ta zuba a plate ta ce, ga ta nan ki je ki ci. Amsa ta yi ta yi mata godiya. Har ta juya za ta tafi ta ce, idan kin gama ki tabbatar kin ɗaura min girki sannan ki zo ki gyara min ɗakina, ki wanke toilet tas. Jawahir ta amsa da to, ta amshi abincin ta fita. Bayan wata ɗaya, Jawahir ta dawo daga Islamiyya da safe, ta tsaya suna gaisawa da mai gadi, sai ga yaya Umar ya fito daga cikin gida. Ganin ya nufi fat ɗin kakarsu ya sa ta yi sauri ta nufi inda yake, tana zuwa ta ce, ya Umar, ina za ka je? Murmushi ya yi ya ce, wallahi wasu papers ina nake nema, na duba ɗaki na duk ban gansu ba. So na yi tunanin suna part ɗin kaka, don tun kan in tafi USA na bar su. Zaro idanu Jawahir ta ce, ɓangaren Inna Ramatu fa ka ce? Allah ya ya Umar karkaje, tun bayan rasuwarta babu wanda ya ƙara zuwa part ɗin, a rufe yake. Kallon ƙofar part ɗin yayi ya ga duk yayi ƙura. Da yana cewa, to ai ba wani abu ba ne, na dai fi tunanin suna can. Jawahir marar cewa ta ce, don Allah karkaje. Murmushi yayi ya ce, ke dai kin cika tsoro, ki jira in je in dawo. Saurin girgiza kai ta yi ta ce, sai dai mu je tare yayi Umar. To shikenan mu je. Kiɗin hannun shi yasa ya buɗe ƙofar suka shiga. Saurin riƙo shi Jawahir ta yi yana juyowa ya ce, idan ba za ki iya shiga ba ki jira ni in fito, sarkin tsoro. Girgiza kai ta yi ta ce, zan iya. Tana riƙe da hannun shi suka shiga. Bin gidan da kallo kawai suke, ko ina duk yayi ƙura. Umar ya ce, gaskiya bai dace a bar wajen nan shi kaɗai ba, kyau a ce an zuba mutane sun zauna.
A can ɗakin da ya zauna lokacin Inna Ramatu tana raye, can suka je. Suna shiga ya fara duddubawa yana cewa, "Ji takarduna duk nan aka bar min, ba a kwasan min ba. Na san ma waɗanda nake nema suna nan ciki." Dukawa yayi ya fara kwasa, inda Jawahir ta yi tsare, tsoro ya fara kama ta. Kamar an ce ta waiga, tana juyawa sai ganin giftawar wani abu ta yi kamar mace. Hangawa ta fara yi, bata ga kowa ba, sai ganin ɗakin kakan ta yi ya buɗe kanshi a hankali. Juyawa ta yi ta kalli Umar ta ce, "Ya Umar, dan Allah ka taso mu tafi." "Jawahir, ki tafi, bari in duba papers ɗin ko suna ciki." Juyawa ta yi ta ci gaba da kallon ɗakin kaka. Ta windo sai ganin wata mata ta yi ta fito sanye cikin shigar alfarma, tana mata murmushi. Saurin riƙo Umar ta yi ta ce, "Ya Umar, wallahi aljanu ne akwai. Duba can ka gani, ga tashan a ɗakin Inna Ramatu." Tsaki ya ja ya ce, "Ke dai kin cika tsoro, babu wasu aljanu." "Wallahi yayi Umar, da gaske nake, ka ɗago ka gani." Ɗagowa ya yi ta gwada mishi daga saitin wajen. Tsaki ya ja ya ce, "Ni ban ga komai ba, tsoron ki ne kawai." To ma sauraron mu, bari mu kwana a nan, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.